Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'ar duniya, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu mai albarka. Yau ma dai kamar kullum yadda muka saba ɗora muku gagga-gaggan manyan asirarruka a wannan gida namu mai albarka, shine muka zo muku da wani babban mashahurin asiri domin 'yan uwa da suke fama da matsalar kasuwanci. To in Allah ya yarda ga mafita ta zo cikin sauƙi, amma in Allah ya amince. Don komai sai da yardar Allah. Ko menene ne alkhairi mutum zai aikata illa an yasha Allah. Tsiya mutum ya aikata illa an yasha Allah. Ko menene shi sai Allah ya so. To don haka ko me za mu yi muka miƙa wa Allah lamarinsa. Ba tare da cewa lalle kaza, a'a, illa an yasha Allah. Saboda shi ne mai kowa mai komai, mai yin komai da komai a san da ya so, a ran da ya so. Ba kuma wai hakan ka roƙe shi ɗin a ta wani wannan shi ne ba, a'a. Shi ne ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙen zan amsa muku. Ka gan haka ne? Da sai ka ce a'a ba sai na roƙa ba, in ya ga dama zai yi, ya san da hakan. To don haka duk mai fama da matsala irin wannan akan kasuwa, to insha Allahu ga hanyar da zai bi ya samu mafita a cikin wannan layi cikin sauƙi insha Allahu. Abu ne mai sauƙi. Amma idan yau ne farkon zuwan ku wannan gida namu mai albarka, a danna mana subscribing, like, share. Wannan shine ƙwarin gwiwar cewar eh lallai to abin da muke ɗora muku kuna jin daɗinsa kuma kuna amfana da shi. To shine ya sa muke ƙoƙari mu ma mu gaya muku cewar in yau ne farkon zuwan ku wannan gida, a yi ƙoƙari a yi subscribe. Shi ne zai ƙwarara mana gwiwar kuna bibiya da kuma mun ɗora alkhairi za ku gani, ku gani ku amfana, za ku sani. To duk mai fama da matsalar kasuwa, to ga abin da zai amfani da shi nan cikin sauƙi. Yauwa, cikin sauƙi. Ana samun ƙyallaye, a samu baƙin ƙyalle yadi ɗaya, farin ƙyalle yadi ɗaya, jan ƙyalle yadi ɗaya, ƙafa uku, guda uku kenan. Kowanne za a rubuta wannan khatimin a jiki, wanda yake son kasuwancin za a rubuta sunan shi a jiki tsakiyar wannan khatimin. Idan aka sa sunan shi a cikin tsakiyar wannan khatimin, za a bubbuɗe wannan khatimai ka zauna a gabanka. Za ka sa su a gabanka ka yi lafula raka'a biyu. Idan ka yi lafula raka'a biyu, ka yi sallama, kowanne ƙyalle in ka ɗauko shi kana ninke shi kana karatun izawaka, kana ninke shi kana karatun izawaka. Ana buƙatar kana gama karanta izawaka ƙafa 11 kana gama ninke yadi ɗaya. Shi ma wancan ka ɗauko kana ninke shi kana karatunta. Kana gama ninke shi da naɗe shi da komai ya zama kamar laya, ka gama karatun izawaka ƙafa 11. Wancan shi ma haka, ana buƙatar kana karatu kana ninki, kana karatu kana ninki, da ninkin da naɗe shi da baƙi da zare kalar wanne kowanne yadi da zaren kalarsa za ka naɗe shi. Kana gamawa ya zama na ka samu ka gama karanta izawaka ƙafa 11. Kuma daman za ka nemi kuma farin zakara da ja da baƙi kamar yadda wayannan ƙyallaye suke. To shi kenan za ka je ka nemi turaren alƙali 10 guda ɗaya, kafin kafin guda ɗaya. Za ka nemi wardifas shi ma ƙarami za ka nema, ba shi ka nemi mai kuɗi da yawa ba kuma. Kuma idan kana da dama za ka iya siyan babban, amma in ba ka da dama sai ka sayi ƙaramin. To shi da fari da ja kowanne da shi wannan baƙin, ga kuma zakara kowanne baƙi da fari da baƙi da ja. Sai a je a sami gindin shuri, a tona rami mai zurfin gaske, sai a saka wannan ƙyalle ƙwaya ɗaya daga cikin ko fari ko ja ko baƙin, sai a kwance turare kwalba ɗaya sai a juye a kai. Sai a ɗora kwalbar ba tare da an rufe ba da murfin, sai a mai da ƙasa a binne. Kalar yadin da ka binne sai ka yanka zakara kalansa a kan ramin. Sai ka tafi gindin tsamiya ko kuka duk ɗaya, duk wacce ka samu daga ciki. Ita ma za ka tona ka yi wannan aiki kamar inda ka yi a can, ka yanka wannan zakara kalar yadin da ka binne. Sai kuma Gidan tururuwa, babban gidan tururuwa wanda ka san babba ne, shi ma sai ka je ka tona rami babba mai zurfi, sai ka saka wannan ƙyallen a ciki, sai ka kunce kwalbar turare ɗaya shi ma sai ka juye a kansa, sai ka jefa kwalbar, ka jefa murfin, sai ka mai da ƙasa ka binne. To saman kan ramin sai ka yanka zakaran kalar wannan ƙyallen da ka binne a ciki. Shikenan sai ka mayar da ƙasar, sai ka ɗebo wannan kaji sai ka taho gida. Sai ka taho gida, idan ka taho gida sai a zo a gyatta wannan nama. Da kai da ƙafafuwa ba a ci, sai a gyatta nama a bayar sadaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.